Littafin Na Yi Da Na Sani, littafi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin da ya samu rubutowa da Zara Bibi, ni kuma naku Ɗan Bello na kawo muku shi domin faɗakarwa da dai sauransu. Na gode sosai. Sannan kuma ga bako a cikin YouTube channel ɗina mai suna Taskar Ɗan Bello TV, kada a manta da danna mana subscribing da kuma danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa, sai da zaran an ɗaura sabon mutum zai gani. Na gode sosai. Kwance take a kan gado rungume da filo tana waya, sai faman murmushi take yi. Ga duk alama wayar da take yi yana yi mata daɗi sosai. Sun jima suna waya kafin suka yi sallama cike da kewa da kuma ƙaunar junansu. Datar wayarta ta buɗe, a nan ta sake cin karo da saƙon masoyin nata kuma ɗan uwanta. Cike da nishaɗi take karantawa game da yi masa reply. Wannan kenan. Adda, Adda, wai dama kina cikin ɗakin nan ne? Nake can nake ta faman neman ki. Dariya ta yi mata ɗan kaɗan kana ta ce, ke ma dai kin so wahalar da kanki ne, me yasa baki zo nan kin duba ni ba? Ban yi tunanin kina nan ba shi yasa, Rukayya ta faɗa tare da zama a gefen gadon. To gani, ya zaki da kika ajiye mani ne kike nema na? Aisha ta faɗa tana kallon Rukayya. Murmushi Rukayya ta yi sannan ta ce, wani abu mai daɗi, amma na fasa, ba yanzu ba. Aradu baki isa ba. Barkwanci suka yi sosai kamar ba ƙanwa da ya ba. Allah ya haɗa kansu sosai, suna matuƙar son junansu. Wannan kenan. Zaune take a falon gidan suna ta faman hira cikin walwala da annashuwa. Adda, wai yaushe ne za a yi muku walima a Islamiyya? Cewar Rukayya. Kar dai abun ya ƙaraso, don kwata-kwata na sha'afa da zancen. Baba ya tambaya fuskarsa a sake. Eh baba, ya ƙaraso, don yanzu saura sati 3 a yi bikin. Aisha ta faɗa tana murmushi. A gwanda da aka tada zancen. Ashe to jibi zan ba da kuɗin sai a fara shirye-shirye. To baba, na gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Aisha ta faɗa cike da farin ciki. Amin amin, suka amsa da shi gaba ɗayansu. Ku tashi mu ci abinci, Hajiya ta faɗa game da nufar hanyar dining table. Tashi suka yi suka mara mata baya. Aisha ce ta yi serving nasu baki ɗaya, kana ta zauna cike da farin ciki suke cin abincin. Wannan kenan. Shekaran jiya muka yi waya da Hajiya Karima, take sanar da ni za a yi wasu Aisha walima a islamiyyar su, sun yi sauka. Masha Allah, ashe mun kusa zuwa Katsina. Daman na jima ban je ba. Au, za ki je kenan? Mama ta tambaya tana dariya. I mana mama, zan je. To autana, Allah ya kai mu lokacin. Amin amin mama, wanda na ji ta kira da auta ya faɗa. Wannan kenan. Yaya, wai sai yaushe ne bikinka? Wallahi na matsu in cashe, cewar Khadija. Ba yanzu ba yarinya, sai Aisha na ta kai ko da level 3 ne. Kai yaya, har 300 level? Khadija ta faɗa tana zaro ido. Sosai ma kuwa, maybe ma lokacin kin yi aure. To Allah ya kyauta, amma baka gudun kar a yi maka ƙwacen ta? Wa zai yi min bayan kowa ya san muna son junanmu? To ai ba kai kuɗin aure ba, kar ki damu, very soon za a kai. Ok yaya, Allah ya nuna mana ya kuma sanya alkhairi. Amin amin Dija na, Ibrahim ya faɗa cikin zolaya. Fuska ta shagwaɓe ta ce, haba yaya, ni gaskiya bana son sunan nan, ka daina ko na kira ko dinga kiran Aishanka da Shatu, ta faɗa tana ƙoƙarin guduwa. Da dai kin tsaya wallahi da kin sha mamaki. Dariya ta yi ta shige ɗakin mami. Wannan kenan. Tafiya suke cikin nutsuwa, kowannensu rataye yake da jakar shi a kafaɗarsa. Wayar da ke hannun ɗaya daga cikin 'yan matan ne ta ɗauki ruri, ganin mai kiranta ya saka ta saki wani murmushi mai ƙayatarwa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ɗagawa ta yi cikin siriliyar muryanta mai daɗin sauraro ta furta, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ƙanwata ko matata, ya kike? Ya school? Hope komai normal. Yes my only. Good. Sai yaushe zaki gama lecture yau? Sai zuwa 6 o'clock.
Ok, da fatan dai kin ci abinci. A'a, sai na koma gida. What? Ya faɗa da ƙarfi yana zaro ido kamar tana ganin shi. Haba my princess, me kike jira har yanzu? Da ya haba da ya ba na son cin abincin sayarwa ne, especially na makaranta wallahi. To me yasa baki faɗa mami ko Indomie ce sai a saka Khadija ta dafa miki? Dariya dai ta ce, ba komai, ai bana jin yunwa because Lube na ta zo mana da abinci mun ci. Tun yaushe kuka ci abincin? Around 11 to 12. Haba, aikin isa jin yunwa, yanzu maganar ƙarfe 2 ake yi fa. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Ki jira ni, gani nan zuwa in kawo miki ko da chips ne ki ci. No please, ka yi zaman ka, Allah bana jin yunwa, bana son musu fa, ta faɗa. Ganin nan zuwa. Bai jira mai za ta ce ba ya kashe wayar. Lower bed, cewar Lubi. Ke dai bari, ya Ibrahim na daban ne a cikin maza, son baya son ya ganni na wahala. Idan yana da ikon komai ya fi son ya yi mini shi. Ni ba abun da zan ce sai alhamdulillah. Aike kan na gani, Allah ya ba mu albarkacin ku. Amin amin Lubi na. Da haka har suka isa masallaci don gabatar da sallar azahar. Fitowar su daga masallaci kenan Ibrahim ya kira Aisha tare da shaida mata cewa ya iso. Can ƙarƙashin wata bishiyar mangoro ya yi fakin, tun ta miro yake hango ta. Sanye take cikin riga da siket na atamfa white and blue in color, kalar fari da blue. Hijab ɗinta da takalminta duk farare ne. Ba wata kwalliya ba ce a fuskarta, amma ta yi masa kyau sosai. Komai na Aisha shi birge shi yake. Allah ya nuna mana ranar da Aisha za ta zama mallakina, abin da ya faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Da sallama ƙunshe a bakinsu suka iso wajen da yake. Amsa ya yi game da fitowa. A jikin motar ya jingina tare da haɗe hannunsa a ƙirjinsa, murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa, cike da so da ƙauna yake kallon ta. A shagwaɓe ta furta, sannu da zuwa yayana. Yauwa, ya makaranta? Lafiya lau, alhamdulillah. Bayan sun gaisa da Lubi ya ce, Lubabatu, shine kika bar mini matata da yunwa ko? A'a fa, ba ruwana, kuma ma ai mun ci abinci ɗazu. Abincin da kuka ci tun around 11 to 12 p.m. Gaskiya ki daina bar min matata da yunwa. To ranka ya daɗe, an gama. Yauwa, ko kefa, Ibrahim ya faɗa yana murmushi. Motar ya buɗe ya ɗauko leda baƙa guda biyu. Kallon shi ya maida ga Lubi tare da miƙa mata ledan da ke hannun shi. Ingo Lubi, gashi ku ci, and dan Allah ki daina zama da yunwa, kada ulcer ta kama min matata. Au, abun haka ne kenan, ta matarka kenan kake yi, ba ta mu duka ba. Dariya ya yi haɗe da cewa, to har da ke, kada ki jawo su Umma aiki. Dariya Lubi ta yi game da barin gun. Duban shi ya maida ga Aisha tare da sakin wani malalacin murmushi. Ni zan wuce, zuwa 5:50 zan dawo ɗaukan ki insha Allah. Sai ƙarfe 6 za mu gama lecture. Eh, na sani, na fi so na yi mana, na fi so ta yi mana a nan, kada kafin na zo an kalla min ke. Dariya suka yi dukansu, sallama suka yi cike da kewar junansu, ji suke kamar kada su rabu. Da ƙyar suka lallashi junansu suka wuce inda Lubi take tsaye. Ta je ta same ta. Wani guri suka samu inda ɗalibai ba su fiye wucewa ba, suka zauna suka ci abincinsu da lemu da Ibrahim ya kawo musu. Suna ci suna fira sosai. Lubi ta yaba da kirkin Ibrahim. Suna kammalawa suka nufi lecture hall. Ba lecturer ɗin ba ne ya fita sai ƙarfe 6:15. Sosai Aisha ta ji haushin haka, saboda ta san tun 5:50 PM ya Ibrahim ya zo yana jiranta. Kamar mai raɗa ta ce da Lubi, ga ya Ibrahim can Tun ɗazun ya zo, amma shegen malamin nan ya riƙe mu har after 6. Kai Aisha, har da zagi? Luby ta furta tana dariya. I mana, ta faɗa tana turo baki. Wannan karon kan sosai Luby take yi mata dariya, don kuwa yadda Aisha ta yi maganar ta yi matuƙar bata dariya. Ki yi dariyarki da kyau, zan rama. Daidai nan suka iso inda motar ya Ibrahim take. Gaishe shi suka yi, ya amsa cike da nishaɗi, kana suka shiga motar. Aisha a kujerar mai zaman banza, Luby kuwa a baya. Yayana, don Allah ka yi haƙuri, malamin ne ya tsaida mu. Kar ki damu my princess, ba komai. To na gode. Sai da suka fara ajiye Luby a gida kana suka wuce. Wallahi Adda, yanayin soyayyanku da ya Ibrahim tana birge ni sosai sosai fa. Gaskiya komai step by step kuke bin abinku, sa'annan yana matuƙar baki kulawa. Gaskiya idan kuka yi aure sai kun zama abin kwatance, duk yadda mutane ba su fiye son auren zumunci ba, saboda idan bai yi daɗi ba zumunci ya kan iya samun matsala. Idan kuma ya yi daɗi to fa zumunci tana ƙara ƙarfi. Ina ji a jikina idan kuka yi aure sai kun ji daɗin zaman ku, saboda tun yanzu kun riga da kun fahimci junanku. Allah ya bani wanda ya fi ya Ibrahim iya kula da matar shi. Rukayya ta faɗa tana dariya. Kin ganki Rukayya, ba kya jin magana ko? To duk wa ya tambaye ki wannan zancen ne? Gaskiya fa na faɗa Adda. Au, lalle yarinyar nan, wai har yaushe ne kika raina ni haka? Za ki gane kuranki Allah, cewar Aisha tare da tamke fuskarta. Kunnuwanta ta riƙe tare da furta, tuba nake Adda, addata kuma matar, sai kuma ta yi shiru. Murmushi Aisha ta yi game da faɗin, Allah shirye ki mami, Allah shirye ki, Allah shirye ki mami. Ke Rukayya, ni sam ban san lokacin da kika koyo irin wannan surutun nan ba. Murmushi ita ma Rukayya ta yi, kana ta ce, Adda, na yi addu'a ɗazu ba ki ce amin ba. Amin, tun da ba kya jin kunya ta. Fuska ta rufe da duka tafukan hannunta. Allah ina ji, Allah ina ji fa Adda. Murmushin kawai Aisha ta yi game da gyaɗa kanta ba tare da ta ce da ita komai ba, ta fice daga ɗakin. Wannan kenan. Mami, idan Allah ya kai mu gobe ina so na je gidan Baba Auwal na yi kwana 2 a can. Khadija ta faɗa tana kallon maminta. To Khadija, Allah ya kai mu. Idan kin tashi ki tuna min in baki saƙo ki kai wa Hajiya Karima. Ok mami na, na gode sosai. Wannan kenan. Zaune suke a saman mota sai firarsu suke yi. Sun jima suna firarsu. Kana Kamal ya dubi abokinsa ya ce, Ibrahim, wai ina Aishanka? Hope tana lafiya? Tana nan lafiya ƙalau. An jima ma zan je zance. Ibrahim ya faɗa yana murmushi. Ok, to a gaishe mana da ita please. Za ta ji insha Allah. Auta, wannan kenan. Autana, wai sai yaushe ne zaka kama mini suruka ne? Mama, har yanzu ni ban samu wanda ta yi mini ba. Ki taya ni da addu'a. Addu'a kam kullum cikin yin ta muke auta. Amma a ce duk cikin garin Jos ka rasa matar aure, to Allah ya kyauta. Amin kawai ya faɗa a taƙaice. Idan bai samu ba, kawai ki sama mishi ɗaya daga cikin yaran ƙawayenki, ki ba shi ɗaya mu ga ta iya ruwan idon, cewar Anti Rabi. Haba anti, don Allah ki daina wannan zancen. Hafiz, kai ne baka jin magana. Kullum mama cikin yi maka maganan nan take, amma sam ka ƙi ka fitar da matan aure. Ku yi haƙuri, idan lokaci ya yi zan fidda. To mun ji, Allah ya kawo lokacin kusa. Amin, Hafiz ya furta game da ficewa daga ɗakin. Ƙarfe 9:30 PM, jingine take a kan gado tana waya da sahibinta. A kullum yau ma ƙaraso da ƙaunar junansu suke. Sun fi minti 30 suna zuba soyayyarsu.
Kana suka yi sallama. Addu'ar bacci ta yi ta kwanta. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Khadija ta kira Aisha ta shaida mata cewa tana nan zuwa anjima. Sosai ta yi farin ciki da jin haka, duk da Khadija ta girme ta, amma sosai take bata girmanta a matsayinta na wadda yayanta zai aura. Ita ma kuwa tana respecting nata sosai. Bugu da ƙari ga su 'yan uwan juna kuma aminan juna. Ƙarfe 12 na rana ya Ibrahim ya kawo Khadija gidansu Aisha. Bayan sun gaisa da Hajiya tare da bata saƙon da Mami ta bata a kawo mata, Khadija ta nufi ɗakin su Aisha cike da farin ciki. Aisha ta rungume Khadija, haka ma Rukayya ta yi mata oyoyo. Wayar Aisha da ke kan gado ta fara ringing. Cike da nutsuwa ta ɗaga. "Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba, kawai dai na ji ta faɗa ta ba da amsa daga ta nan zuwa," haɗe da tsinke wayar. Hijab ɗinta ta saka, kana ta mai da dubanta ga su Khadija da suka zuba mata na mujiya, ta ce su jira ta, ga ta nan zuwa. "Adda, ki gaida mana ya Ibrahim," in ji Rukayya. Bata ce da ita komai ba ta fice. A harabar gidan ta same shi zaune akan ɗaya daga cikin kujeran robar da ke ajiye a gurin. Kujeran da ke nesa da shi kaɗan ta zauna game da gaida shi. "Ba na so riƙe kayanki, dan da ban kira ki ba ba za ki zo ba. Kai haƙuri, ban zata tare kuke ba, shi yasa ban zo ba." Ni ban haƙura ba gaskiya. Allah zan yi maka kuka idan baka haƙura ba, ta faɗa cike da shagwaɓa. Yadda ta yi maganar ya yi matuƙar birge shi. "A'a, kada ki yi min asarar hawayenki, please." "To kuwa, ka yi haƙuri." Murmushi ya game da faɗin, "Ok, shikenan, na haƙura. Ya princess ɗina take? Yauwa, na gode sosai yayana. Lafiya lau take, masha Allah," ya furta yana kallon ta. "Ya aiki da su goggo?" "Aiki alhamdulillah, su goggo ma lafiya lau suke," ya ce da ita. Hira suka taɓa sosai kafin suka yi sallama. Kwanci tashi asarar mai rai, yau saura sati ɗaya a gabatar da walima da za a yi musu Aisha a Islamiyya. Duk wani ɗan uwa mai haƙƙi an sanar da shi. Sosai hukumar makaranta ta shirya dangane da walimar. Haka zalika ta yi tanadin kyautar da za a ba wa kowane ɗalibi. "Hajiya, an jima ina so na je karɓo ɗinki na don Allah." "Ƙarfe nawa za ki je?" "Bayan sallar la'asar nake so na je, kafin nan rana ta yi sanyi." "Ke da wa za ki je, kuma wa zai kai ku?" "Ni da Ruƙayya za mu je, sa'annan ya Khalid ne zai kai mu." "To, Allah ya kai mu anjima." "Amin amin, Hajiya ta." Aisha ta faɗa game da barin falon. Direct ɗakin su ta nufa. A nan ta tarar da Rukayya tana assignment ɗinta. Kusa da ita ta je ta zauna haɗe da cewa, "Anjima za ki raka ni in karɓo ɗinki na." "To addana, Allah ya kai mu." "Amin amin Rukayya," Aisha ta furta game da jan filo ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba bacci yayi awon gaba da ita. Ba ta tashi ba sai ƙarfe 2:30 na rana. Tana tashi idonta ya sauka akan agogon da ke ɗakin. Kallonta ta maida ga Rukayya da ke gefenta ta ce, "Shine ko ki tashe ni in yi sallah?" "Wallahi adda na tashe ki kika ƙi tashi." Bata ce da ita uffan ba, ta nufi toilet don ɗauro alwala. Bai fi minti 5 ba ta shiga da shigarta ta fito da sallah a hannunta, ta shimfiɗa tare da saka hijab ɗinta har ƙasa ta tada sallah. Bayan ta gama ta yi azkar. Ba ta tashi a gurin ba sai da ta gabatar da sallar la'asar. Bathroom ta nufa don yin wanka. Bayan ta fito ta fara shiri tsaf. Ta shirya cikin doguwar riga ta material kalar ja red da dogon baƙi black a jikin shi. Bata wani caɓa kwalliya ba, amma ta yi kyau sosai. Sa'annan kayan sun yi ɗas a jikinta. Baƙin mayafi da takalmi ta saka tare da fesa jikinta da turare mai ƙanshin gaske. Rukayya ma ta shirya tsaf cikin riga da siket Na atamfa kalar Koriya. Green da ɗigon fari white a jikin atamfar. Farin mayafi da takalmi ta saka. A tare suka jero suka fito. Masha Allah. To yi kenan, ma ɗan Bello, a nan zan dakata. Na gode sosai.